إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Juma'a 17 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1447, wanda ya yi daidai da 6 ga watan uku shekara ta 2026. Wannan shine majalisinmu na 17 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda yake gudana a cikin wannan wata mai albarka. Kafin fara karatu, akwai wanda yake tambaya menene hukuncin mutum yana ba da sadaka kuma ko kyauta da kuma yin hoto a wurin ba da sadaka ko kyauta. Ɗaukan hoto a wurin ba da sadaka ko kyauta abu ne wanda yake galibi ana danganta shi zuwa ga ikhlasin mutum da kuma sababin yin aikin. Duk da akwai lokacin da zai iya zama ta larura in akwai buƙatuwar yin haka. Wala Allah wata amana ce aka ba mutum wanda yake so ya tabbatar da isar da amanar, ya tabbatar da isar saƙon zuwa ga wanda aka buƙaci ya isar da saƙon. Akwai irin wannan nau'in. Akwai irin wannan nau'in idan akwai larurar haka da buƙatar haka. Amma a asali shine baya halatta ka ɗauki mutum kana ba shi abu kana ɗaukan shi a hoto. Domin ita bayarwa asali yanda manzon Allah ya faɗi ƙa'idar shine al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Mai bayarwa ya fi alkhairi fiye da mai karɓa. Ma'ana mai karɓa kamar shine a ƙasa, mai bayarwa shine a sama. To a lokacin da za a ba ma mutum abu, yana jin nau'in wannan nau'in ƙasƙancin, sannan kuma ya zama ana ɗaukan shi ana yaɗa shi a duniya a irin wannan yanayin, to asali zai zama ba zai ji daɗi ba. Akwai nau'i na cutarwa ga wanda ake yi ma wannan ɗin. Dole akwai nau'i na cutarwa, ba wanda zai ji daɗi ya zama ana mai irin haka, ana taimakonka, ana baka abu, amma ka zo ka tsaya a ɗauke ka, a je a nuna a yaɗa a social media, gashi an baka, gashi ana baka. Haka akwai nau'i na ƙasƙantarwa. Shi yasa asali mutum idan zai yi abu, ya yi don Allah, a irin mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labari a cikin hadisi sahihi a Bukhari da Muslim. Daga cikin mutane bakwai waɗanda Allah zai sa su a inuwar al'arshi ranar alƙiyama, akwai rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimalahu ma tunfiqu yaminuhu. Mutumin da yayi sadaka ya ɓoye sadakar, saboda tsabar ɓoyewa ma hannun hagun shi bai sanin mai hannun dama shi yake bayarwa. Wannan kinaya ce akan ɓoye abu da rashin bari a sani. Idan kana da hannu da dama da na hagu, ka yi abu da hannun dama, Hannun hagu zai kasa sani ne? Sai dai in zuciyarka kanta bata san me aka yi ba wataƙila. To saboda tsabar ɓoyewa aka yi kinayar cewa har hannun hagunka ma da yake a jikinka a tattare da kai bai sanin abin da hannun damarka yake yi na sadaka. Wannan shine ƙololuwa a siga ta ikhlasi. Shi yasa yin ta karan kanta ba da sadakar ma an fi so a yi ta a ɓoye. Allah ya ce in tubudu sadaqati fa ni'imma hiya. In kuka yi sadaka a bayyane, kuka bayar a fili ana gani, kuka bayar idan mutane na gani, fa ni'imma hiya, Allah ce madalla da abin da kuka yi, za ku samu ladan sadaka, ba za a hana ku ba. Amma wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara, amma in kuka ɓoye, kuka yi a ɓoye, kuka ba mabukata, ba a sani ba, ba wanda ya sani, fa huwa khairul lakum. Allah ya ce to ya fi alkhairi a gare ku, ya fi alkhairi a gare ku, ya fi alkhairi ga su waɗanda aka ba ɗin. To wannan nau'i ne na ikhlasi mutum yake da shi, da aka ɗauka da yaɗawa da nunawa da yawa alama ce da take nuna akwai rauni na ikhlasi, domin masu ikhlasi Allah ya faɗa mana sifarsu: innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Shine ka'idar. Suna ciyar da mutane miskinai da faƙirai da kamammun yaƙi da sauransu. Allah ce in sun yi haka suna yi ne suna cewa inna ma nut'imukum liwajhillah, muna ciyar da ku ne dan Allah, dan neman yarda Allah. La nuridu minkum jaza'an, ba ma neman wani sakamako a wurinku, ba wani abu muke tunanin in mun yi muku yanzu kuma za ku yi mana ba, ko wani abu muke tunani in mun yi muku za ku rinka faɗa a kanmu ba. A'a, la nuridu minkum jaza'an, ba ma neman wani sakamako na ciyarwa, wala shukuran, kuma ba ma buƙatar godiya, ba wani abu da muke buƙata na godiya. Daka in ya bayar an zo an yi mai godiya ko ba a yi mai ba, zai sake bayarwa. Bai damu da cewa ai da na bashi ko godiya bai zo ya yi ba, da haka yanzu ka a bashi. La nuridu minkum jaza'an wala shukura shine abin da Allah yake nufi. Suna ciyarwa dan Allah tsantsa. Shi yasa bayarwa, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa, bayar da abu ga mutum kashi uku ne, kashi huɗu ne kai. Mutane a babin bayarwa kashi huɗu ne. Kashi na farko, wanda kwata-kwata bai bayarwan ma, wannan shine albakhil, shine maruwaci. Asali shi dama sunan shi maruwaci. Abin zargi ne a shari'a, abin zargi ne a al'adance, abin zargi ne maruwaci, abin zargi ne a wurin dukkanin al'umma masu hankali. Kowa ya tabbatar da rowa sifa ce ta zargi. To akwai mutum na farko wanda shi bai ma bayar ba, balle ma a yi hoton, balle ya ɗauka ya yaɗa. Shi nashi nashi ne kawai. Sai na biyu, wanda zai bayar amma kuma ya biyo ya bayar ɗin ba da son ran shi ba, ya bayar karahatan, thumma yutbi'u dhalika al-manna wal adha. Zai bayar dole ce ta sa ya bayar. Wane ya bayar, an takura mai, shi kadai ne mai hali a wurin, suwane suwane duk suna bayarwa, ka a ce shi ya ƙi bayarwa, to dole zai cire ya bayar ba dan yana so ba. Wannan ɗanɗanon da farin ciki da ake samu a zuciya lokacin kyauta, shi baya samun wannan. Da haka yana bayarwa ne dole. Sannan in ya bayar ɗin kuma zai biyo baya da almannu wal adha, cutarwa da gori. Yasa Allah ya faɗi wanda suke bayarwa, Allah ya ce thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan lahum ajruhum inda rabbihim. Wanda ba sa biyo baya da gori da cutarwa. Duk inda ya je, wani aini na bashi kaza, Wani ai kazan nan da ka gani ni ne na aiko mai da shi, wani ai ni nake mai kaza. Kullum duk inda ya je sai ya ƙoƙari ya goranta. In aka yi mai wani abu ma ɗan bai taka kara ya karya ba, duk sai ya goranta abubuwan da ya yi a baya. To akwai irin waɗannan mutanen, wayannan su ma Allah ya nuna ba a ba da sakamakon sadaka da kyauta sai ta kuɓuta daga waɗannan sifofin, sai ya zama sun la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adan. Su ne na biyu. Sai na uku, su ne waɗanda suke bayarwa ba don Allah ba, don a yabe su. Su ba wai dole aka yi musu ba, ba da ƙiyayyen abin suka yi ba, a'a, sun bayar ne da son ransu, amma don wata maslaha tasu, don wata manufa tasu. Shine su ne waɗanda Allah ya ce wa masalul ladina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi, wanda suke bayarwa dan riya ga mutane. To su ne kashi na uku. Yanzu saura kashi nawa? Saura kashi ɗaya. Su waye kenan kashi ɗaya? Su ne wanda suke bayarwa fi sabilillah, dan Allah, dan neman yarda Allah. Su ne kashi na huɗu. Da haka duk wanda zai bayar, duk wanda abin da ya shafi kashe-kashen mutane dangane da bayarwa, baya fita daga cikin waɗannan kashi huɗun. Da haka duk abin da kai, akwai wanda bai yi hoton ba, bai yi komai ba, bai ɗauka ya yaɗa ba, amma kuma a zuciyar shi dan riyan yayi. To kaga wannan bai fita daga cikin wancan matsalar ba, dan bai yaɗa ba, dan bai yi kaza ba, baya nuna kuma zai samu sakamakon abin da ya bayar. Da haka mutum ya ɗauka ya yaɗa, wannan nau'i ne na nuna alamar riya a cikin aiki. Da haka idan mutum zai yi aiki, ya yi don Allah, domin Allah ba sai an nuna mai abin da aka yi ba. Allah yana ganin abin da ake yi. Duk abin da kake yi, Allah yana kallo, ya san me ka yi, ya san me ka bayar. Allah yana ƙididdige abin da ka yi. Akwai abin da kai ka ma manta da su, amma Allah ba zai manta da su ba. Ahsahu Allahu wa nasu. Allah ya ƙididdige su kuma sun manta. Da haka za ka ga sakamakon abin da ka yi. Haka mutum yana neman yarda Allah, to ya tsaya yi duk abin da zai yi don Allah, don kuma neman yarda Allah ɗin. Ya kare aikin shi kowane iri daga saka wani abu wanda zai iya zama sanadi na lalacewar aikin, ko lalacewar shi a duniya, ko lalacewar shi a lahira. Wannan yana addu'a Allah ya tabbatar da mu akan daidai, kuma yana tambaya akan gaskiyar batun mahadi a musulunci. Mas'alar mahadi a musulunci mas'ala ce tabbatacciya wadda ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa akwai mahadi da zai bayyana a ƙarshen duniya a lokacin bayyanar Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labari. Hadisan mahadi ba su zo a cikin Bukhari da Muslim ba, amma sauran kutubu sunan da masanid da ma'ajim duka suna ɗauke da hadisai daban-daban waɗanda suka yi magana akan mahadi. Bal ma an rawaito hadisai wanda suke da alaƙa da maganar mahadi, wanda sun kai daga wurin sahabbai daban-daban, kusan sahabbai 25 a riwayoyin hadisai daban-daban. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suke lissafa ahadithul mahadi a matsayin al-ahadithul mutawatira, hadisai ne mutawatirai wanda sun kai matsayin tawatur, wanda bai yiwuwa wani ya iya yin inkarin wannan al'amarin, Saboda ya tabbata ta hanya mutawatira, sahabbai kusan 25 ta riwayoyi daban-daban duk an rawaito daga gare su. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar da cewa akwai mahadi da zai bayyana a ƙarshen duniya. Balma a hadisin sunan na al-Imam Abu Dawud, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun la tawwala Allahu dhalika al-yawm. Inda zai zama ba abin da ya rage a duniya sai kwana ɗaya tal, manzo Allah ya ce to da Allah sai ya tsawaita wannan kwana ɗayan, sai ya tsawaita wannan kwana ɗayan har sai mahadi ya bayyana a cikin wannan kwana ɗayan. Ma'ana alƙiyama ba za ta tsaya ba sai ya bayyana. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisin yana cewa yuwafiqu ismahu ismi wasmu abihi ismu abi. Manzo Allah ya ce zai dace sunan shi sunana, sunan mahaifin shi sunan mahaifina. Da haka sunan shi Muhammad ibn Abdullah. Wannan shine sunan shi cikakke, haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar. Daga cikin aikin da zai yi, manzon Allah ya ce yamla'ul arda qistan wa adlan kama muli'at zulman wa juran. Manzon Allah ya ce zai cika ƙasa gaba ɗaya da adalci. Ƙasa za ta zama adalci gaba ɗaya zai mamaye duniya, kamar yadda aka cika ta da zalunci da cuta, to haka zai zo ya cika ta da adalci da kuma daidaito a tsakanin mutane. Bal ya zo a wani hadisin ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa zai rinka raba ma mutane abubuwa sihahan. A lafazin hadisin zai rinka, aka tambayi manzon Allah me ake nufi da wannan, yace zai rinka raba ma mutane dukiya bisawiya, daidai da daidai, kowa a rinka bashi dukiya da ta dace da shi, sai an cika ƙasa da adalci gaba ɗaya. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa da hadisai masu yawa. Shi yasa wasu da malamai da yawa suka wallafa littattafai na musamman dangane da ahadithul mahdi, kamar yadda Imamu As-Suyuti rahimahullahu ta'ala ya wallafa littafi akan wannan mas'alar da sauran wasu malamai da yawa wanda ba su ba, wanda suka tattaro riwayoyin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da shi wannan mahadi din. Kuma a riwayar hadisi manzon Allah ya ce yuslihu Allahu fi laila. Ba wani mutum bane wanda aka san shi tunda ya taso an san shi ga shi ga yanda yake zai zama shine mahadi. A mutum ne normal a cikin mutane, yanda kowa yake haka yake. A dare ɗaya Allah zai gyara shi, haka manzon Allah ya faɗa. Yuslihuhu Allahu fi laila. Daga ba wani mutum ne da zai taso da wani abu daban a cikin mutane ba wanda sai har ya kai lokacin, a'a, yana nan yanda kowa yake. A dare ɗaya Allah subhanahu wata'ala zai gyara shi, zai inganta rayuwar shi, ya mai da shi abin da ake buƙata. Kuma ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a wasu riwayoyi daga cikin riwayoyin hadisin, kamar yadda ya zo a cikin sunan na Ibn Majah da Musnad na Imamu Ahmad, cewa zai yi sallah ga mutane. Annabi Isa alaihi salam zai yi sallah a bayan shi, ma'ana zai yi limanci har Annabi Isa zai zama ya yi sallah, ya bi shi sallah, yana cikin mamu a sallah. Domin ya zo a hadisin Bukhari da ya ishara akan cewa Annabi Isa zai bayyana kuma zai zo ya yi sallah a lokacin al'umma tana da limamin ta yana musu sallah. A cikin hadisin Bukhari bai yi bayanin wane ne ba, amma abin da ake nufi da wancan imamin shine mahadi da aka faɗa a sauran riwayoyi wanda ba su zo a cikin Bukhari da Muslim ba.
To wannan shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, ya magana akan shi. Ba shine mahadi a wurin Ahlus sunna daban, mahadin Shi'a daban. Shi sunan shi ma daban. Bal ma shi yana nan haifaffe ne, an haife shi tun shekara ta 200 da wani abu bayan hijira ko, amma ya shige kogo ya ɓoye, sai ƙarshen duniya sai an samu daula, an samu ƙarfi. Daula ce ta ƙi yin ƙarfi har yanzu, shi yasa ya ƙi fitowa. Da haka sai ya samu bayyana a ƙarshen duniya. Su kuma matsala suka samu, sun kama hadisin cewa da manzan Allah ya ce akwai a'imma za su kasance a musulunci, ba zai kasance da ƙarfi ba, ba zai gushe ba yana da ƙarfi har sai an yi khalifofi guda 12. Sai suka ɗauka wancan hadisin, sai suka kafa shi a matsayin imamansu na Shi'a. Ana tafiya kuma sai al'amarin ya yanke, cewa a wurin sun wannan imamin ya mutu zai haifi wani imami, wani zai haifi wani imami. Sai aka zo kan Hassanul Askari, shi kuma ya zo ya mutu babu ɗa. Da haka sai suka yi da'awar ai an haifi yaron, amma yaron ɓoye shi aka yi, ya shige yana sirdab. Shine suke ce ma alghaibatul kubra. An yi alghaibatul sugura, daga baya kuma aka yi alghaibatul kubra. Ghaibatul sugura wanda suke cewa akwai wasu
wukala mahadi wanda suke
iya zuwa daga cikin malaman
suna ganawa da mahadi,
ana karɓo saƙonni daga wurin mahadi. To da abin ya fara
yawa, ya fara wuce gona da iri,
kowa ya zo, wancan ya zo ya ce ya karɓo saƙo, wancan ya ce ya ya fara cin karo da juna, an rasa yadda za a yi.
karɓo saƙo,
Daga nan sai aka yi da'awar alghaibatul kubra, babbar gaiba wadda ba wanda zai iya haɗuwa da imami. Shikenan aka ce daga yanzu babu haɗuwa da imami, babu karɓo saƙo, ya shiga alghaibatul kubra. Da haka ba zai bayyana ba sai ƙarshen duniya. Yana can yanzu kusan shekarar shi 1200 da nawa kenan a cikin kogon. Eh, Allah ne yake ba shi abinci ko. Da suna bukukuwa na bayyanar mahadi, a yi doki, a yi mai ado, a je a sassa a wuraren sirdab ɗin da suke da'awar ya shige kogon, cewa a sa dawakai, a sa abubuwan hawa, ana jiran fitowar mahadi. Aƙidar ce da za ka ji take shiga cikin mutane, a ce ai mahadi mai dogon zamani. Wai ai wannan shine dogon zamanin, ai shekara 1000 da yan kai, ai ita shine dogon zamanin, ya ƙi fitowa. Ana ta yaƙi, ana ta kashe-kashen mutane, ya ƙi fitowa ya jagoranci mutane a yi aiki. Kawai ya je ya ɓoye a kogo. Ai ba a haka. In an baka aiki, ai sai ka fito kai aikin da aka baka. Imamancin al'umma ai ba wasa ba ne.
Sosai.
Ya za ka ji tsoro ka sauran ma wanda ba su ɓoye ba, sauran 'yan shi amma sun fi jarumta kenan. Sauran da ba su gudu sun ɓoye a kogo ba sun fi jarumta. Inda shi an ce tsoron ka a kashe shi ne aka gudu, ya gudu ya ɓoye a kogo. To ku da ba ku ɓoye ba, ku ba kwa tsoron a kashe ku sai shi. Da aka wancan abin da ake ce ma tatsuniya ne kawai duka. Shine abin da aka gina su a kai. In mutum yana karanta labarai da littattafan da suke rubutawa akan mahadi zai sha mamaki. Abin da Yahudawancan da Kiristoci ba sa iya faɗa ma mutanensu su yadda, shine abin da ake ɗora su a kai akan mas'alar mahadi. Shi kan shi ma da aka kawo a littattafan tarihi, an tambayi baiwar ita mahaifiyar tashi da suka ce ta haife shi. Aka ce ya aka yi, an ce an haifi yaron, babu wanda ya san yaron ba ma a san ko an haife shi ko ba a haife shi ba.
Ƙirƙiran an haife shi kanshi aka yi. Duk duniya ba wanda ya isa ya ce ga wanda ya haife shi ko ga inda aka haife shi, babu wannan. Ita baiwar mahaifiyar shi da aka tambaye ta, ta ce ita bata taɓa sanin ma uwar ɗakinta ta taɓa ganin ta taɓa ma yin ciki ba a rayuwarta. Ƙarshe sai suka yi rubuce-rubuce wai ai an yi cikin shi ne a jikin damtsan hannu aka yi cikin shi, cikin a jikin damtsan hannun mahaifiyar shi aka yi shi, ba a mahaifa aka yi cikin shi ba. Daka ba wanda yake ganin cikin, ba wanda ya san akwai shi. Daka duk wanda suka yi inkarin bata haihu ba da ƴan uwan shi mahaifin da suka tabbatar an ya mutu an yi rabon gado ba wani ɗa, to duk ba a san da wannan cikin a jikin damtsanta ba ne da har ta haife shi. Wannan fa duk shi ne fa wai wanda ake jira ɗin, wanda suke jira a matsayin mahadin ya bayyana. Wanda a hankalci hankali na ɗan adam ma ba zai karɓi wannan tunanin ba. Amma kuma za a gina mutum a kai, ya ginu a kai, ya tafi a matsayin addini da aƙida. Kuma yana ganin wanda ma bai yadda da wannan ba, bai yadda da musuluncin shi ba. Domin a wurin Shi'a duk wanda bai yadda da a'imman nan guda 12 ba, asali ba musulmi ba ne. Shi ne asali a Shi'a, duk wanda bai yadda da a'imma guda 12 ba, ba musulmi ba ne. Bal ma a hadisin da Kulaini ya rawaito a cikin Alkafi, yana cewa da aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka je aka jaddada mai rukunnan musulunci, ya ce daga cikin rukunnan musuluncin akwai imama, walam yunada bi shay kama nudiya bil imama, ba a jaddada wani abu a cikin rukunnan musulunci kamar yadda aka jaddada imaman nan ba. Haka duk wanda bai yarda da imama ba a wurin Shi'a kafiri ne, ko ya fito ya faɗa ko bai fito ya faɗa ba, sai dai in jahili ne bai san addinin Shi'a ba. Amma duk littafin aƙida na Shi'a da aka rubuta, duk wanda ya inkarin imama kafiri ne. Akan inkarin imama suka kafirta Abubakar da Umar da Usman da Aisha da duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ballantana kuma wani wanda ba su ba. Da haka mahadi a wurin Ahlus Sunna abu ne daban tabbatacce da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kada mutum ya ɗauki maganar cewa ai tunda an ce akwai mahadi, kuma sai ya ɗauki khurafat ɗin wancan mahadin ya ɗora akan waɗannan nassoshin na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad. Darasin da ya gabata muna nan a cikin Suratul Baqara, mun tsaya akan aya ta 99 ko? Aya ta 100 ko? Na'am. Za mu tashi, za mu maimaita aya ta 99 da aya ta 100. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce, wala qad anzalna ilayka ayatin bayyinat. Haƙiƙa mun saukar maka da ayoyi bayyanannu. Manzon a nan ana magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce tabbas mun saukar maka da ayoyi bayyanannu. Mun ji me ake nufi da waɗannan ayoyi bayyanannu da Allah ya saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka saboda girman ayoyin da yadda suke ƙarar da hujjar mai hujja, Allah ya ce wa ma yakfuru biha illa al-fasiqun. Babu wanda yake kafirce ma irin waɗannan ayoyi da Allah ya saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai mutanen da suke fasikai ne, wanda suka kai ƙololuwa a wurin fasikanci, wanda suka gane gaskiya suka fahimta amma suka rufe ido suka ƙi karɓanta, kamar yadda Yahudawa suke a waɗannan ayoyin da suka gabata. Sai Allah ya ce awa kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum. Kamar yadda ya gabata a jiya, wannan wawun wawul atafi ce. Bayan wancan fasikancin da suke yi da ƙin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke yi, to har ila yau kuma sun haɗa da duk lokacin da aka yi alƙawari da su za su warware wannan alƙawarin. Ba su da alƙawari. Duk sanda aka ƙulla alƙawari da su, to wannan alƙawarin za a samu wasu daga cikinsu za su yi watsi da wannan alƙawarin. Sai Allah ya ce bal aktharuhum la yu'minun. Yadda al'amarin yake, aksarinsu ba sa yin imani. Rashin imanin shine yake haifar da warware alƙawari. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa mana warware alƙawari yana daga cikin sifofin munafukai, domin mumini baya warware alƙawari. Da haka a nan Allah ya sifanta su da warware alƙawari, sannan kuma ya ce bal aktsaruhum la yu'minun, aksarin su ba su da imani, ba sa imani da Allah subhanahu wata'ala. Wannan ya haifar musu da warware alƙawuran Allah da kuma warware alƙawuran mutane da kuma warware duk abin da aka ce su bayyana suke ƙin bayyanawa, wanda kuma aka ce su yi ma mutane bayani suke canza shi da wani abu wanda ba wannan ba. Duka wannan yana daga cikin nau'o'i na warware alƙawarin Allah subhanahu wata'ala da suke yi. Saboda wannan mummunar ɗabi'ar ta warware alƙawari, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana irin nau'in uƙubar da ya musu. Daga cikin uƙubar da Allah ya musu, Allah ya ce fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya. Saboda irin wannan warware alƙawuran da suke yi, Allah ya ce saboda haka sai muka la'ance su. Allah ya tsine musu, ya la'ance su saboda mummunar ɗabi'a ta warware alƙawari. Sannan abu na biyu kuma Allah ya ce waja'alna qulubahum qasiya, muka sanya zukatansu suka zama ƙeƙasassun zukata. Aka ƙeƙasar da zuciyarsu kwata-kwata, ba ta yin taushi, ba ta yin laushi, babu imani a zuciyarsu. Da haka Allah ya la'ance su, ya kuma ƙeƙasar da zuciyarsu. Alamar taushin zuciya alama ce ta cewa Allah yana son bawa da rahama, sai ya tausasa zuciyar shi, sai ya sanya wahayin Allah ya rinka tasiri a zuciyar. Zuciyar tana yin laushi, tana samun natsuwa, yana samun kwanciyar hankali. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Sai mutum ya rinka samun natsuwa. To amma idan Allah ya busar da zuciyar bawa, to wannan zuciyar ba za ta taɓa yin taushi ba. Shi yasa ba za ka taɓa ganin idanun shi na zubar da hawaye saboda tsoron Allah ba, ko zubar da hawaye saboda tausayi na ɗan adam, saboda zuciyar ta riga ta bushe. Alama daga cikin alamomin bushewar zuciya shine a ga alamomi na laushin zuciya shine a ga ido na zubar da hawaye. Alama kuma ta bushewar zuciya daga cikin alamomin shine a ga idanun mutum sun kafe, ba sa zubar da hawaye. To Allah ya jarrabe su da la'anta, an la'ance su, sannan kuma an busar da zuciyarsu. A can baya, ayoyin da muka karanta a baya, Allah ya faɗa mana irin sifar zuciyar yadda ta koma. Allah ya ce thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Allah ya ce zukatan sun bushe sai da suka zama kaman dutse, aw ashaddu qaswa, ko ma sun fi dutse bushewa. Har Allah ya buga mana misalin da zai nuna cewa zukatan Yahudawa ya fi dutse bushewa.
Allah ya ce wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. Domin daga cikin duwatsu akwai dutsen da zaka ga kogi yana kwararowa ta cikin shi. Dutse ya buɗe, ruwa na bi ta ciki, wurin ya zama kogi. Akwai duwatsu da yawa wanda suna da wannan. Kaga wannan dutse ne, amma ba busasshen dutse ba, dutse ne wanda yake da rahama da tausayi a tattare da shi. Sai Allah ya ce wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu alma. Daga cikin duwatsu akwai dutsen da zaka ga ya tsatsage, ruwa na ƙuƙƙullowa daga jikin shi. To kaga irin wannan dutsen shi ma ya fi zuciyar Yahudawa. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah. Daga cikin duwatsu akwai dutsen da saboda tsoron Allah da firgita, Allah ya ce zaka ga ya gangaro daga sama ya faɗo. To kaga irin wannan dutsen ya fi zukatan Yahudawa, domin akwai taushi da tsoron Allah a cikin shi. Amma su zukatansu fa, Allah ya ce zukatan sun fi dutse bushewa. To wanda zuciyar shi ta fi dutse bushewa, ba abin da zai yi ba zai iya aikatawa ga ɗan adam ba, ga kowace halitta ma. Dan ya kashe mutane ba komai ba ne a wurin shi, dan ya kashe jarirai ba komai ba ne a wurin shi, dan ya hana mutane abinci, yunwa ta ta kashe su, ba komai ba ne a wurin shi, dan ya yi magani ya zo ya gwada ya gani in an yi amfani da maganin nan za a mutu ko ba za a mutu ba, ya zo ya raba muku ku sha ku mutu, ya gane abin ya yi daidai ko bai yi ba, duk ba komai ba ne a wurin shi. Saboda zuciya ce busasshiya, ƙeƙasasshiya, wadda babu rahama ko kaɗan, babu tausayi a cikinta. Don ku kama yaƙi, ya zo ya kawo muku makamai irin wadda kuke buƙata, ku shekara 10 kuna kashe kanku, wannan ba komai ba ne a wurin shi. Saboda bai da zuciyar da za ta tausaya ta nuna wannan ɗan adam ake kashewa, rai ake kashewa, bari in dakatar da kaza. Duk abin da baka zato to zai iya yi, saboda zuciyar ta fi dutse bushewa. Me yasa zuciyar ta fi dutse bushewa? Saboda suna warware alkawarin Allah, Allah ya tsine musu albarka, ya busar da zuciyarsu. Shi yasa hatta su a karan kansu ba sa tausayin junansu. Za su iya kashe ‘yan uwansu saboda wata maslaha da suke so su cimma. Za su kashe ‘yan uwansu saboda maslaharsu. Da haka zuciyarsu gaba ɗaya a lalace take, a bushe take, ba wani abu da za ka iya yi ba Yahuda ya ji tausayinka. Ba abin da za ka kai a matakin rayuwa ya tausaya ma saboda wannan halin da ka shiga, sai dai kawai saboda wata maslaha tashi. In ka ga ya zo ya kawo ma wani taimako, akwai abin da yake nufi. In ya kawo ma agaji, akwai abin da yake nufi. Da haka ba abin da zai yi wai dan dai tausayin ɗan adam ko wani ƙungiyar tausayin ɗan adam ko jin ƙan bil'adama, babu ita, ko ƙungiyar kare ƙananan 'yancin ƙananan yara ko ƙungiyar kare 'yancin mata. Wayannan ƙungiyoyin galibi yanzu abin da ya bayyana a duniya kowa ya gani, galibin wayannan ƙungiyoyin da wayanda suke da alaƙa da ire-iren waɗannan ƙungiyoyin suna da alaƙa da wayannan files ɗin da aka buɗe yanzu a duniya, da an gani a fili ƙarara, masu rajin kare 'yancin ƙananan yara da kare 'yancin mata, ga kuma abin da suke yi ma ƙananan yara, ga kuma abin da suke yi ma mata. Kowa ya gani a duniya. Kuma su ne masu wannan ƙungiyoyin, su ne masu galibi duk wani da ya shahara a irin wannan ƙungiyoyin a duniya, za ka samu a cikin fayil ɗin nan akwai sunan shi. Ashe ‘yancin da suke nema shine a raba ‘ya'ya da iyayensu, a ce suna da damar su yi abin da suka ga dama, ba isa a takura musu ba. A raba mata da mazajensu, A nuna suna da ‘yanci su ma su yi abin da suka ga dama. Da haka duk wanda suka kira suka je za su yi abin da za su yi, ba wanda ya isa ya hana, ba wanda ya isa ya ce don me. A ba su ‘yanci ne don su kai zuwa ga waɗannan ƙananan yaran, a ba su ‘yanci don su kai zuwa ga waɗannan matan ne, shine kawai manufar wadda ta bayyana. Wannan files ɗin da aka buɗe, a cikin fayil ɗin kashi 10 cikin 100 aka buɗe kawai, kashi 10 a cikin 100. Kashi 90 har yanzu bai buɗe ba, ba zai buɗe ba kuma, saboda miyagun abubuwan da suke ciki. Shi karan kanshi yana magana sun kama yarinya ɗan ƙarama sun tafi da ita, sun je sun yi mata fyaɗe su da abokan shi da yawa a ciki. Ta mutu kuma suka je suka yanka ta, suka daddatsa naman, suka tafi suka hau jirgin ruwa, aka ciro hantar yarinyar aka gasa, aka ci hantar, aka yi abinci da ita. To wayannan su ne waɗanda Allah ya tsine musu, ya ƙe ƙasar da zukatansu. Da haka ba a sa ran alkhairi a tattare da su. Da haka Allah ya faɗi sababin abin da suka yi da kuma uƙubar da ya musu. Fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiya. Da haka gwargwadon yadda mutum yake warware alƙawura na Allah ko alƙawura na mutane, gwargwadon yadda Allah yake la'antar shi, gwargwadon yadda Allah yake busar da zuciyar shi ko a cikin wannan al'ummar yake. Da haka mummunan laifi ne, mummunar ɗabi'a ce wanda idan mutum yana aikata ta to yana jefa kanshi zuwa ga faɗawa fushin Allah da kuma lalata zuciyar shi gaba ɗaya. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya kira su da cewa bal aktharuhum la yu'minun, saboda wannan mummunar ɗabi'a. Idan Allah ya la'anci mutum kuma azaba ta rinka bin shi kenan a duniya, bai taɓa zama lafiya a duniya, bai hutawa. Shi yasa Allah ya ce wa idh ta'azzana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab. Allah ya riga ya shelanta, ya yi alkawari har zuwa ranar tashin alkiyama Allah zai ci gaba da turo waɗanda za su rinka ɗanɗana musu mummunar azaba. Shi yasa a duniya ba a taɓa zama lafiya, Yahudawa ba sa taɓa zama lafiya. Sai Allah ya samar da wani wanda zai rinka azabtar da su, ko da imani ko da kafirci. Duk abin da su Buktanasar suka yi ma Yahudawa a tarihin baya, haka Hitler ya zo ya ɗora a kai da sauran mutane, haka duk ƙarni bayan ƙarni sai ka samu wanda Allah zai sallaɗa shi a kansu, ya rinka azabtar da su, yana wahalar da su. In sun ɗan samu wani hutu na ɗan lokaci, to za a sake mai da su wannan azaba. Shine la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'ul azab, su'al azab. Har zuwa ranar alkiyama haka Allah zai rinka tayar da wanda zai rinka ɗanɗana musu mummunar azaba. Ba su taɓa zama lafiya ba, ba su taɓa samun kwanciyar hankali ba, saboda warware alkawarin Allah da kuma kafirce ma abin da suka sani a ilmance cewa manzo ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayani akan su dai Yahudawa da miyagun ayyukan da suke aiwatarwa. Walamma ja'ahum rasulun min indillah.
Lokacin da manzo ya zo musu daga wurin Allah, shi wannan manzon da ya zo musu, shi kan shi musaddiqun lima ma'ahum, shi ma yana gasgata abin da yake tare da su na littafi. Bai zo musu da wani abu saɓanin abin da suka sani ba. Amma duk da haka, nabadha fariqun min alladhina utul kitab, sai wasu tawaga daga cikin waɗanda Allah ya ba su littafi suka yi watsi da kitab Allah, suka watsar da littafin Allah ɗin. Wara'a zuhurihim, suka watsar da shi can bayan bayansu, ma'ana suka bashi baya, inda ma suka fuskanta daban, inda suka wurgar da littafin Allah daban. Allah ce ka annahum la ya'lamuna, kai ka ce jahilai ne, ba su san komai ba. Haka suka koma. Wannan ƙari ne akan miyagun ayyukansu, shine kafirce ma manzo da Allah subhanahu wata'ala ya aiko musu. A waccan ayar da ta gabata an ce walamma ja'ahum kitabun ne, lokacin da littafi ya zo musu. A wannan ayar kuma aka ce walamma ja'ahum rasulun, lokacin da manzo ya zo musu. A nan ana nufin manzo da ya zo musu shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma manzon ya zo musu ne musaddiqun lima ma'ahum, yana gasgata abin da yake tare da su. Me ake nufi da gasgata abin da yake tare da su? A can dai littafi mun ji shine hukunce-hukuncen sun yi daidai, babu cin karo da juna. Sannan abin da aka faɗa a nan shine aka faɗa a can. Bayanin da aka yi a can na sifar manzon Allah shine ya bayyana a nan. Kenan littafi ya zama musaddiqun lima ma'ahu. To amma manzo da aka ce fa an aiko musu da manzo ya zama musaddiqun lima ma'ahum, yana gasgata abin da yake tare da su. Wasu malamai suka ce manzo ne wanda ya zo ya gasgata abin da su ma suka gasgata. Me suka gasgata? Sun gasgata annabtar Annabi Musa alaihi salam, sun gasgata wahayin attaura. To shi ma wannan manzon da ya zo, da manzon Allah ya zo, ya tabbatar musu ya yi imani da Annabi Musa, ya tabbatar musu ya yi imani da attaura, bai ƙaryata manzancin Annabi Musa ba. Daka ya zama musaddiqun lima ma'ahum, yana gasgata abin da suke tare da shi na imani da Annabi Musa da kuma imani da attaura. Waɗansu malamai suka ce a'a, mujarradin zuwan manzan Allah kanshi shine ma'anar musaddiqun lima ma'ahu. Me yasa ya zama gasgata abin da yake tare da su? Saboda a cikin littafinsa an faɗa musu manzo zai zo a zamani iri kaza da iri kaza, a gari iri kaza, duk an yi musu bayani a littafin. To da ya bayyana yanzu me yayi? Bayyana shi ta zama gasgata abin da yake cikin littafinsu. Suka ce shine ma'anar musaddiqun lima ma'ahu. Amma duka ma'anonin za su ɗauka. Ya zo ya gasgata abin da suke tare da shi na imani da attaura da Annabi Musa, kuma zuwan shi ɗin dama akwai bayanin a attaura, da haka zuwan ya zama ƙara gasgata abin da yake cikin attaura. Da haka zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam musaddiqun ne lima ma'ahum, gasgata abin da yake tare da Yahudawa ne na attaura da kuma imani da Annabi Musa alaihi salam. Sai Allah ya ce nabada fariqun min alladhina utul kitaba kitaballah. Sai aka samu waɗansu daga cikin waɗanda Allah ya ba ma littafi, sai suka yi watsi da littafin Allah, suka watsar da littafin Allah. Me ake nufi da littafin Allah a nan? Waɗansu malamai suka ce ƙur'ani ake nufi. Ma'ana lokacin da manzo ya zo musu yana gasgata abin da suke tare da shi, sai ya zo musu da littafin Allah, sai suka ƙi karɓar littafin Allah da ya zo musu da shi, suka watsar da shi wara a zuhurihim, suka yi watsi da shi bayan bayansu, suka juya ma alƙur'ani baya. Waɗansu malamai suka ce a'a, attaura ake nufi. Shine nabaza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballah. Wasu daga cikin ahalul kitabi Sai suka watsar da littafin Allah, suka watsar da Attaura. To ya za a ce sun watsar da Attaura bayan ita suke riƙe da ita? Me yasa aka ce sun watsar da Attaura? In aka ce nabaza fariqun minal ladina utul kitaba kitaballah, Attaura ake nufi. Suka ce saboda a cikin Attauran ne aka ce a yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka ƙi yin imani da manzan Allah, sun riƙe Attaura ko sun watsar da Attaura? Sun watsar da Attaura. Don haka nabaza fariqun minal ladina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim, Attaura ake nufi. Sannan suka ce in ba Attaura ake nufi ba, ai ba za a ce sun watsar da littafin Allah ba. Me yasa? Saboda in mutum ba yana riƙe da abu ba, ba za a ce ya watsar da shi ba. Dama sun karɓi ƙur'ani ne? Ba su karɓi ƙur'ani ba, balle a ce sun karɓa sun watsar da shi, a ce na baza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballah. Dama asali ba su karɓa ba. Me suka karɓa? Attaura suka karɓa. Da haka na baza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballah, attauran ce suka watsar, ba ƙur'ani ba. Dan asali dama ba su karɓi alƙur'ani ba. Da haka da wannan suke cewa fassara shi da cewa kitaballahi wara'a zuhurihim attaura ake nufi shi yafi zama daidai fiye da cewa a fassara shi da alƙur'ani, domin dama ba su karɓi ƙur'anin ba, balle a ce sun karɓa sun watsar. Dama ba su yi imani da shi ba kwata-kwata. Da haka Allah ya ce su ɗin da aka ba su littafi sai suka yi watsi da littafin Allah. Wanne zai fi zama abin zargi ga Yahudawa? Watsar da Alƙur'ani ko watsar da Attaura? Wanne ne zai fi zaman musu abin zargi?
Watsar da Attaura.
Na'am, watsar da Attaura, saboda ita suke da'awar sun yi imani da shi, ita suke da'awar sun yadda da manzon da ya zo da ita. To in sun watsar da ita sun fi zama abin zargi fiye da wannan wanda sun ƙi ma yadda da cewa shi annabi ne, sun ƙi yadda da abin da ya zo da shi cewa littafin Allah ne. Bana ga abin da kuka yadda da shi littafin Allah ne, wahayi ne ga annabin Allah, Annabi Musa, amma duk da haka kuka watsar da shi, kuka ƙi karɓan abin da yake ciki na imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to wannan mummunan aiki ne kuka aikata. Shine nabaza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim. Anan waɗansu malamai suka ce nabaza fariqun min alladhina utul kitab, alladhina utul kitaba ɗin nan suwa ake nufi? Ana nufin duka Yahudawa ko ana nufin malaman Yahudawa? Waɗansu malamai suka ce ana nufin duka Yahudawa. An kira su da alladhina utul kitaba ne kamar yadda zaka kalli wannan al'ummar ka ce al'ummar Alqur'ani. To haka su ma alladhina utul kitaba ne a umumin su gaba ɗaya, kowa ya shiga. Waɗansu malamai suka ce a'a, ayar tana magana ne akan masu ilimi daga cikinsu. Su ne nabaza fariqun min alladhina utul kitaba, ma'ana wanda Allah ya ba su ilimin littafin Attaura, sai suka watsar da littafin Allah ɗin wara a zuhurihim. Dalilin da yasa suka ɗauki cewa ana nufin masu ilimi, suka ce saboda a ƙarshen aya Allah ya ce ka annahum la ya'lamun, kai ka ce ba su sani ba, ma'ana suna sane, suna da ilimi, amma kuma suka watsar da littafin Allah. Kenan ayar tana magana akan malamansu ne waɗanda suka ƙi karɓan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Shine ma'anar ka annahum la ya'lamun. Cewa da Allah ya a ƙarshen ayar ka annahum la ya'lamun ishara ce zuwa ga cewa wannan duk kafircin da warware alƙawarin da ƙin karɓan manzon Allah a matsayin manzo suna yi da sani ne, ba da jahilci ba, kamar yadda ayoyin da suka gabata a baya suka yi ta tabbatarwa cewa sun watsar da wannan abin suna sane, suke aje littafin Allah su bi son zuciyarsu, su yi abin da suke so. Da haka a nan cewa ka annahum la ya'lamun Wasu malamai suka fassara shi da cewa ka annahum la ya'lamuna annahu kitabullah, kai ka ce ba su san wannan littafin Allah ba ne, suka yi watsi da shi, kaman ba wani abu suka watsar ba, kaman ba su da ilimin cewa wannan littafin Allah ne, bai kamata a watsar da shi a juya mai baya ba. Shine ma'anar ka annahum la ya'lamun. Shi yasa aka rawaito daga al-Imam Sufyan ibn Uyayna rahimahullahu ta'ala, ya ce abin da ake nufi da wannan nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun, shine ya ce adrajuhu, sun ɗauki wannan littafin na Attaura, sun ɗauke shi, sannan sun saka shi fil hariri wa dibaj, an yi mai ado, an yi mai ƙawa, jaka ta alhariri da dibaji, an yi mai, me ake cewa, gafaka ta alhariri da dibaji, an sa, an yi mai kwalliya, duk abin da yake buƙata na kwalliya an yi mai a matsayin shi na littafin Allah. Wa hallauhu bizahabi wal fidda, sun yi mai ado da kwalliya da zinari da azurfa. Akwai wuraren ƙyale-ƙyalen da za a yi da zinari, wani a yi da azurfa, saboda wannan littafin Allah ne. Duk sun yi mai wannan abin. Amma matsalar, walam yuhillu halalahu wa yuharrimu haramahu, amma sun ƙi su halatta halal ɗin shi, su haramta haram ɗin shi. Abin da ya zo na halal da haram ba za su yi ba, amma za su zauna su ƙawata littafin, a gyara shi, a yi mai kwalliya, a yi mai ado, a yi mai wurin ajewa na musamman. Zaka ga wani ya yi gilas, ya yi komai, an samo ƙur'ani an aje, an je an nemo ƙur'ani mai kyau na kwalliya, an yi ado da shi a falo, amma ba a karantawa, amma ba a neman hukunce-hukuncen Allah da suke ciki a yi aiki da shi. Ya ce to haka Yahudawa suka yi ma Attaura, suka ƙawata ta, suka mata ado da zinari da azurfa, amma kuma ba sa halatta haram ɗinta, ba sa halatta halal ɗinta, ba kuma sa haramta haram ɗin da yake ciki. Sai ce fadhalika nabdhuhum kitaballahi wara'a zuhurihim. Wannan shine ake nufi da nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim. Wai littafin yana nan a hannu, ba wai wurgar da shi aka yi ba, yana nan a riƙe a rubuce. Wani ma zai haddace shi, ya riƙe, ya rubuta, ya karanta, ya yi satu, a ce ya rubuta ƙur'ani kaza, amma sai ya ga dama yake sallah. Yana zaune ma yana aikin rubutun ƙur'anin, za a kira sallah, a yi a gama a tashi, bai samu lokacin da zai je ya sallah ba. Yana ado, yana gyara ƙur'ani shi. To shine irin abin da Yahudawa suka yi ma Attaura. Sun ƙawata littafin, amma kuma ba sa aiki da abin da yake cikin littafin. Da haka Allah ya sifanta su da cewa nabaza fariqun minal ladina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Kai ka ce ba su san komai na cewa wannan littafin saƙon Allah ba ne. Da haka suka watsar da shi, ba sa aiki da shi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya mana gargaɗi akan kada mu kuskura mu yi koyi da irin wannan aikin na Yahudawa. Allah ya faɗa mana irin kuka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kai dangane da al'ummar shi. Allah ya ce wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Manzo yana cewa ya Ubangiji na, al'ummata sun ƙaurace ma wannan alƙur'ani, sun ƙaurace mishi. Me ake nufi da ƙaurace ma alƙur'ani? Al'imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin Alfawa'id yana cewa ƙaurace ma alƙur'ani nau'o'i ne daban-daban. Zai iya yiwuwa ka tsallake wannan ƙauracewar ka faɗa wata, duk kuma wannan sunan shi ƙaurace ma alƙur'ani. Daga cikin nau'o'in ƙaurace ma alƙur'ani ya ce akwai hajiru sama'ihi wal imanu bihi, ƙaurace ma sauraron alƙur'anin da kuma yin imani da alƙur'anin.
Ba ka so ka saurari abin da yake cikin Ƙur'anin, ballantana ya maka tasiri, ballantana ma har ka yi imani da shi. Shine kamar abin da kafirai suke cewa da Allah yake ba mu labarin wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taglibun. Kafirai suna yi ma junansu wasiya da cewa kada ku yadda ku saurari wannan alqur'ani, kada ku saurara, saboda sun san irin tasirin da alqur'ani yake da shi. To wannan shine hajaru sima'ihi, kaurace ma sauraron alqur'anin. Kamar yadda wani shi yayi imani da shi din ma, amma watakila sai ya wata da watanni bai zauna ya saurari karatun alqur'ani ba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana zama ya ce a karanta mai alqur'ani ya ji. Hadisin Abdullahi ibn Mas'ud da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mai iqra alayya alquran, karanta min alqur'ani. Ya ce ya Rasulallah, a aqra'u alayka wa alayka unzil, kai da aka saukan ma qur'anin kuma kai zan karanta ma qur'ani? Manzo Allah ya ce karanta min, ina so in ji shi daga wani. Yadda karanta shi ibada ne, jin shi ma ka saurari qur'anin shi ma wata ibada ce. Ya ce sai na karanta ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suratul nisa. Ina karantawa har sai da nazo inda Allah yake cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Sai na ji manzon Allah ya ce hasbuk, manzon Allah ya ce ya isa haka. Ya ce sai na ɗaga kai sai na ga manzon Allah idan shi na hawaye, yana zubar da hawaye, yana kuka saboda ya ji alƙur'ani. To ƙaurace ma sauraron alƙur'ani yana daga cikin waƙalar rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Yana daga cikin nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim. Sannan ƙauracewa ta biyu yace hajarul amalu bihi, ƙaurace ma aiki da ƙur'anin. Wa in qara'ahu wa amana bihi, ko da mutum ya karanta ƙur'anin yayi imani da shi, amma ya zama ya ƙaurace ma aiki da ƙur'anin, to shi ma yana cikin wannan nau'in na ƙaurace ma alƙur'ani. Sannan na uku, hajaru tahkimihi wa tahakumu ilai, ƙaurace ma sanya alƙur'anin ya zama shine alƙali da zai rinka hukunci a tsakanin mutane. To shi ma wannan nau'i ne na ƙaurace ma alƙur'ani, ya zama an kawo wani abu daban shine za a rinƙa yi mutane hukunci da shi ba ƙur'ani ba. To wannan yana cikin nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Sannan na huɗu yace akwai hajru tadabburihi wa tafahumi ma'ani, ƙaurace ma tadabburin alƙur'anin. Ka zauna ka ɗauki aya ka rinka nazari ka ga wannan ayar wai me Allah yake nufi da ita, me a cikin wannan ayar, menene ma'anarta, me take nufi, me fassararta, ya zan yi in gane ma'anarta. To shi ma idan baka yi ma'ayoyin Ƙur'ani wannan, to kana cikin masu ƙaurace ma alƙur'ani. Shine ƙauracewa ta huɗu. Ƙauracewa ta biyar yace shine hajarul istishfa'u bihi, ƙaurace ma neman magani da alƙur'ani. Magungunan matsalolin zuciyarka ya zama ba da ƙur'ani kake neman warakarsu ba, kana neman waraka ce ta wata hanya daban. Akwai wanda in ya ji damuwa sai ya ji kiɗa hankalin shi zai kwanta. Akwai wanda in ya ji damuwa sai ya yi shaye-shaye hankalin shi zai kwanta. Akwai wanda kowa da irin yadda yake ya ƙaurace ma alƙur'ani, ya zama ƙur'ani ba shi ne yake warkan mai da matsalolin zuciyar shi ba. To wannan shi ma yana cikin ƙaurace ma alƙur'ani. Haka Ibn al-Qayyim ya ce kullu zalika dakhilun fi qawlihi ta'ala wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Duka waɗannan nau'o'in sun shiga ƙarƙashin wannan ƙarar da manzon Allah ya kai ma Allah cewa mutane sun ƙaurace ma alƙur'ani. Dakan kana ɗaya daga cikin waɗannan, Kana cikin waɗanda za a tuhuma da ƙaurace ma Alƙur'ani a wannan rayuwar ta duniya, kuma ka yi kamanceceniya da waɗancan mutanen da Allah ya zarga: nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Daka wannan shine abin da wannan ayar ta kunsa na zargi mai tsanani dangane da watsar da littafin Allah da kama wani abu daban wanda ba shi ba. Shi yasa ayar da za ta zo a gaba, Allah zai yi mana bayanin me suka kama da suka watsar da littafin Allah ɗin, domin dole in dai ka aje littafin Allah, to dole sai ka kama wani abu. To Allah zai mana bayanin me suka kama bayan sun watsar da littafin Allah ɗin a cikin ayar da za ta zo a gaba insha Allah ta'ala. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Amin. Amin.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
Har yanzu dai muna sake tunatarwa da buƙata ga 'yan uwa sake sanya wannan bawan Allah wanda Allah ya mai rasuwa, Malam Sani, wanda kowa ya san shi a wannan majalisin, wanda duk inda yake da duk lokacin da za a yi karatu yana nan a cikin masallaci. Haka duk lokacin da za a yi sallah ba za ka gan shi a wani wuri ba, ba a cikin sahun gaba ba. Da haka yana buƙatar addu'o'inmu na wannan yanayi da ya samu kanshi a ciki na komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Mai addu'a, ayyukan shi na zahiri da muke gani, Allah maɗaukacin sarki ya cika mai sakamakon waɗannan ayyuka, ya haskaka kabarin shi. Waɗanda ba mu sani ba kuma waɗanda yake yi na kuskure, mu roƙi Allah maɗaukacin sarki ya yafe mishi, ya gafarta mishi, da sauran 'yan uwanmu musulmi gaba ɗaya da Allah maɗaukacin sarki ya ɗauki rayuwarsu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.